Najeriya kenan masu abin mamaki. Wato an ce za a gina ƙasa da haraji kamar irin yadda wasu ƙasashen suke a Turai. Marasa arziki mu wato ƙasashenmu suna da arziki sosai ta ko'ina. To amma a yanzu mu ba ma mora harajin da arzikin ƙasar. To wannan karin kuma an tsiro da cewar duk wani wanda yake da sola ya sa a gidansa, to sai ya ba da harajinta. Wannan abun shi aka sake hangowa wato a ƙasarmu ta Najeriya. Ka je ka siyo wato batirinka, ka sai charger control, ka sai waya, ka sai duk abun da za ka siyo ka zo ka jona a gidanka don ka samu sauƙi na cewar wato ƙasarka an rasa wuta, an gaza bilar ma an yi mata wato sola, ka yi kar ka yi solar. In ko za ka yi to sai ka ba da haraji, kuma mu harajin nan ba wani ganinsa muke yi. An cire tallafin kaza, an cire tallafin kaza. To yanzu mutane su shirya, za a zo a ringa karɓan wato harajin sola gida-gida. Sai dai abin da ya ja hankali na ni a nan nake wannan maganar shine mutane da dama da suka ji wannan maganar fa a cewa suka yi sa ga uban da zai zo shi ya ce a bashi kuɗin harajin solar da ya siya da kansa kuma ya saka a cikin gidansa bayan an hana shi wuta. Wasu suna maganar wallahi duk yanda za a yi sai dai a yi, amma fa ba za su yi wannan ba. Sabida abun ne yana da jan hankali sosai. Yaya kana neman ya za ka yi ka gina kanka, an ƙi a saki wuta, bare kamfaninnika da sauransu duk su ringa aiki, kamfaninka ya rushe sabida babu wuta, ka je ka nemo sola ka zo ka haɗa don ka nemi yanda za ka yi ka tsira, an ce sai ka biya haraji. Haraje-haraje da tallafe-tallafe ma da aka cire ba su biya buƙata ba, bare kuma kai so ake kakka yi kai ma ka zauna bila ma waye zai karɓa harajin ta kenan, tunda dai kowa ma an so ya ba da wannan harajin. Kai, shin mai sauraro za ka iya ba da harajin sola da ake tunanin gwamnatoci ma za su karɓa yanzu bayan da ana maganar Lagos ma tana shirin farawa? Mu haɗu a comment section.